Mutum tsaye ba lafiyar mutum annan ba. Ya matakin farko waɗansu sun zauna duniya da sauran daɗi, sun ƙaura sun kauce duniya.
Ya jikin naka? Ga shi nan dai da ɗan sauƙi. Ka fara iya cin abinci ne? Har yanzu dai ba na iya cin abinci sosai, sai dai ɗazu ne ma da safe na sha Maltina kwalba uku da madara gwangwani biyu, kuma na ci balangu yanki 20 da ƙwai guda huɗu. Na sha yogurt rabin lita roba ɗaya. Wayyo, bayan na sha magani na ci gurasa bandace da dankalin Turawa. Ɗazu kuma da ƙyar na ci sakwara malmala biyu. An siyo min dambu na 100 na ci. Yanzu na gama cin alkubus da romon kai, sannan na ɗan kurɓi fura ludayi 10. Likita, ka rubuta min Multibet ko na samu in dinga cin abinci sosai. To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode.
Rayuwa tana buƙatar tunani. Abubuwa guda biyu ne matuƙar mutum ya fahimce su ba zai wahala ba a rayuwa. Na ɗaya shine arzikinka. Arzikinka waninka ba zai ci maka ba. Duk inda kake sai arzikinka ya biyo ka. Saboda haka babu buƙatar ka hana kanka sukuni akan abin da Allah bai ƙaddara maka ba. Na biyu shine aikinka. Aikinka babu wanda zai yi maka. Saboda haka ka dage wajen yi wa Allah biyayya. Domin Allah ba zai baka sakamakon abin da baka aikata ba. A rayuwa kowa ta kanshi yake yi. Yi ƙoƙari ka aikata abin da zai amfane ka duniya da lahira. Ya Allah, ka ba mu dama da ikon aikata alkhairi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi.